Yanzu haka da wannan safiya ta Juma'a, wani ginin bene da ake yi ya rufto akan mutanen da aka kiyasta sun haura mutum 10, wanda ake ƙoƙarin zaƙulo su daga ƙarƙashin ginin da ya rufto a kansu a daidai wannan lokaci. A wannan safiya ta Juma'a 26 ga watan 4, wato watan Afrilu na shekarar 2024, wani gini da ake ginawa a unguwar Kuntau da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano ya rufto akan wasu mutane wanda aka bayyana cewar adadinsu ya haura mutum 10. Inda aka ayyana da yawa daga cikin mutanen da ginin ya rubce suna daga cikin waɗanda suke gudanar da aikin wurin. Inda da safiyar wannan rana wasu daga cikinsu suka hau saman benen domin su zuba mishi ruwa, ma'ana dai su yi ban ruwa akan wannan sabon gini da ake ginawa na bene da aka yi a wannan unguwa. Suna kuma ƙoƙarin zuba wannan ruwa ne da waɗanda suke saman benen suna ban ruwa da waɗanda suke ƙasa. Benen gabaki ɗaya ya rubto akan mutanen da suke wurin. Inda rahotannin gani da ido kamar yadda kuke gani suka tabbatar da cewar an kiyasta mutanen da wannan gini ya danne sun haura akalla mutum 10, wanda har kawo yanzu ake aikin zakulo su a wannan ƙarƙashin gini da ya danne su. Kamar yadda kuke gani yadda ginin yake kenan da kuma yadda ya rufta da su a daidai wannan gabar. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara a jihar Kano, wato Fire Service, Saminu Yusuf Abdullahi, ya tabbatar da faruwar wannan al'amarin, wanda ya bayyana cewa yanzu haka jami'an su suna kan yin aiki a wurin dan ganin sun tono mutanen da wannan gini ya rufta da su, inda yanzu haka aka samu nasarar ciro mutum guda. Da haka zarar an kammala zai ba mu cikakken bayani kan yadda al'amarin ya faru. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.